Cikin abubuwan da suke lalata zuciya akwai hassada da baƙin ciki da ƙullata. Me hassada? Hassada shine tamanni zawalu ni'matil ghair. Kai burin wata ni'ima da Allah ya bawa wani bawa, kai burin Allah ya raba shi da ita. Sannan kai burin da ba shi yake da wannan abun ba, da kai ne. Duk lokacin da ka wayi gari kaga Allah ya wani abu ni'ima, ko dukiya, ko mulki, ko sarauta, ko ilimi, ko lafiya, ko matsayi, ko wadata, ko kaza ko kaza, sai ka ji a ranka kana jin zafi, me yasa wane yake da shi ni ba da shi? To kana da ciwon hasada. Kuma ya tabbata kowa yana da wannan hasadan, sai dai ƙarfin imani ne yake rage ta. Iya gwargwadon imaninka da Allah, iya rage tasirin hassada da kake yi a cikin zuciyarka. Kuma hassada ciwo ne, hassada cuta ce. Kisa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura da ayoyi a cikinta don neman tsari daga hasada. Wa min sharri hasidin idha hasad. Ka nemi tsarin sharrin, ka ji fa, sharrin mai hasada idan yayi hasadar. Malamai suka ce a wannan yana nuna cewa ashe in ana maka hasada za ta iya tasiri a jikinka. Malam, idan ana maka hasada ciwo zai iya kama kama. Wallahi har ruqiya ake wanda yake da aka jefe shi da ciwon hasada. Zaunar da zakai za a ta zabga man karatun Qur'ani sai ka warke. Wani ne yake maka, shi yasa ake so a yawaita karanta kula uzu birabbil falaki. Ba haushe ma cewa ya falaki da nasu maganin yan tsurku. Duk wanda yake so ya gagari dan adam, Allah ya bashi tsaro daga fitinar dan adam, ya yawaita karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaki da shi. Wallahi za ka yi rayuwar kalami lafiya. Za su yi ta jehowa abin yana bajewa, suna jehowa yana bajewa, saboda ka dahu, ka dafa kanka ba tare da ka kai wa boka kuɗi ba. Shi yasa annabi ya ce kullum mutum musulmi ana so in yi asubahi ya karanta qul huwallahu guda uku, falaki guda uku, nasi guda uku. Dan Allah ka je ka duba fassarar qul a'udhu birabbil falaki da nasi, ka ji me ke ciki. Har fa da magana, ya Allah ka raba mu da sharrin masu kulle kulle in sun yi kulle. Wa min sharrin naffathati fil uqadi, wa min sharri hasidin idha hasada, wa min sharri qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Ya Allah, rabbun nas, ubangijin mutane. Ka ji fa, ina neman ubangijin mutane ka tsare sharrin mutane. Don wallahi malam, dan adam dole ka nemi Allah ya tsare ka da sharrinsa. In dan adam ya saka a gaba fa, sai kai da gaske. Shi yasa ya ce malikin nas, Allah shine mamallakin mutane. Ma'ana kana nuna komai na Allah ne, ya baka kariya daga wannan mutum din. Ubangijin mutane, abun bautar mutane, ilahin nas. Ka raba mun sharrin aljani khannas, wanda yake sa mutum wasuwasi. Har aljan aka ce ka nemi tsari. Duk wani ciwon wasuwasi, duk wani je ka dawo taraddudi, Allah ka raba ni da shi. Min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Yace ina neman tsari min aljinnati wan nas, daga mutane da kuma aljanu. Dogaro da wani Allah yana lalata kyakkyawan ƙuduri na mutum. Sannan hassada da rashin yadda da abin da Allah ya kaddara. Malamai suka ce mai hassada kamar yana challenging Allah ne, ya Allah, dan me yasa ka ba wani ni baka bani ba? Me yasa ka bashi lafiya ni baka bani lafiya ba? Me yasa za a ba wani mulki ni ba a bani ba? Me yasa za a ba wani lafiya ni ba a bani ba? Me yasa wani yana da kaza ni ba da kaza? Kamar indirectly you are challenging Ubangiji tabaraka wa ta'ala, me yasa ya ba da wani bai ba wani ba? Kuma Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka raba rayuwa Tsakaninsu. Yanzu ko mu a nan gurin dole mu yadda da individual differences. Misali, yanzu a gida Allah zai kawo mu uwa ɗaya uba ɗaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma wancan dogo ne, wannan gajere ne, amma fa kun yadda dole ka yi haƙuri. Wancan siriri ne, wannan mai ƙiba ne, kuma ba a taɓa samun tarihi a lokacin da aka haifi wancan yunwa ake a gidansu ba. Haka Allah ya ga dama, wancan yi shi a sirirance, wannan kuma yi shi ƙosashe ɓum da shi, amma kun yadda. To ya aka yi ƙani ya zo ya girma ya fi uba, ya fi yayansa? Yanzu wani idan ka gan shi ƙani ne, ka gan shi ka ga yayansa, sai ka ɗauka ya girmi yayan sau nawa, amma ka yadda da wannan. Me yasa baka yi faɗa ba? Duba yatsun hannunka, gashi duk a hannu ɗaya ne, duk wannan ne tushen su guda ɗaya, amma sai Allah ya wannan bai kai wannan girma ba, wannan dukkan su ba wanda ya su daidai, wai dan a nuna ma ba zai taɓa rayuwa ku zama iri ɗaya ba. Ka fa yadda da wannan. Kuma dukkan mu gaba ɗaya da Allah ya mu daban-daban ne. Shi yasa aka samu wannan thumbprint da ake faɗa. Ko uwa ɗaya uba ɗaya muke tare, wannan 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 na kowa daban ne, kowa nasa daban ne. Wannan kaɗai yana nuna mana dole mu haƙura da abin da Allah ya kasafta. Dole ne wani yana sama da kai. To wai idan ba a samu talaka aka samu mawadaci ba, to me amfanin wadatar? Ai dole ne wani ya zama yana da wadata, wani kuma ya ba da ƙarfinsa ya je ya samu amfani da wadatar. Yanzu da ba an samu wanda ya iya ginin nan ba, to me amfanin kuɗin da za a bayar? Wa zai gina? In kowa yana da kuɗi, to wa zai zo ya aikin ginin? Idan kowa an bashi da wadata, wa zai mana wannan kafet ɗin mu je mu zauna? Wa zai je buɗe kamfani don ya samu kuɗi tunda kowa yana da shi? Idan kowa yana da wadata, waye zai je ya aikin likita ya zo yana mutane magani ana ba shi kuɗi? Ai kowa zai je zauna yana da kuɗi, ba zai ya je ya karatu ya samu kuɗi ba. Haka kullace mutum a zuciya yana cikin mufsidatul qalb, abin da ke lalata zuciyar ɗan adam. Mutum ya rinka jin haushi, ka waye gari baka son wane, kana fushi da wane, kana faɗa da wane, kana gaba da wane. Kuma wannan nan fa ba layin cefa ne kuka je kuka haɗa da shi ba, ba aure kuka nema ya ka da kai ba, ba alaka, kawai Islam ɗin ne ya haɗa ku da zaman gari wataƙila. To don me yasa za ka yi ta fushi da wane? Wane fa ba shi ke tare maka arzikinka ba, Allah fa bai koro maka ya hana ba, kuma ba shine mai bayarwa ba, ba shine mai kasaftawa ba, ba shine mai kashewa ba, ba shine mai rayawa ba. To akan me zaka zo kana faɗa da wani? Shi yasa wani sahabi ya ce ni a duniya ba na yadda in kwana da wani a cikin zuciyata. Ya ce kullum in ya kwanta da daddare ya ce ya Allah, duk wanda ya mun laifi na yafe masa.